Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku yacca shahararren matashi kuma haziƙin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, ambasadan zaman lafiya na duniya gaba ɗaya, kuma Sheikh Nasiru Sunna, ya yi jan hankali tare da nasiha zuwa ga wasu mutane da ake samu da sunan musulmai amma suna murna da kisan da aka yi wa wa'anda jirgin yaƙin sojoji ya je ya yi musu ruwan bama-bamai suna tsaka da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a local government ɗin Igabi a jihar Kaduna, inda aka samu wa'annan mutane suna yin murna da kisan da aka yi wa wa'annan mutanen. Inda baya ga haka, hatta ɗaya daga cikin wani matashin malami wanda yake da'awar cewa shi malami ne da ake kiransa da suna Baffa Hotoro, har shi ya fito yake cewa ai wannan abin da mutanen nan, kisan da wannan da aka yi wa mutanen nan, aka yi su mutanen da suke maulidin nan, gwanda wanda ya mutu a wajen yin luwaɗi da wajen zina, wa iyazu billahi, da irin mutuwar da aka yi musu da sauran maganganu da yi. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya yi jan hankali ƙwarai akan wannan mummunar magana da yake yi tare da wa'anda suke fitowa a social media suna posting suna cewa alhamdulillahi sun ji daɗi da wannan kisa da aka yi wa'annan mutane. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yadda Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya yi wannan jan hankali tare da nasiha ga wa'annan mutane. A yi sauraro da kallo lafiya.
Annabi ya tausaya wa dutse, annabi ya tausaya wa jaririn dabba, annabi ya tausaya wa bamaguji, ya tausaya wa majusi, ya tausaya wa bayahudi. Ya kai ga cewa ma'aiki na zaune, aka zo aka wuce da gawa gaban ma'aiki, aka ma'aiki aka ce hawaye na fita idansa. Manzo Allah ya miƙe ya tsaya. Sahabbai kuma suka tattashi, sai wasu suke cewa ya Rasulullahi innaha yahudiyya, wannan ai gawan ba yahude ne. An san yadda Yahuda suke kin ma'aiki. Amma buɗan bakin manzon Allah ke cewa a'a, nafsun aflatat minni ilal nari. Manzon Allah ce ba haka ba ne, dole ina kukan tausayi ran da za ta tafi ta je ta shiga wutan jahannama saboda ta ki ta bi ni. Shi da aka wajabta bin sa, ba in an mutu cewa ke Allah ya tsine ba, ba an mutu cewa ke yan wuta ba ne la'anannu kaza kaza ne. A'a, nafsun aflatat minni ila nari, rai ne ta tsere ta gagara ta tsaya ta yi haƙuri ta bi ni, gashi ta tafi wutan jahannama. Shine ke tausayawa wannan ran. Yau ko da a ce masu maulidi kana sabanin fahimta da su, me zai hana ka yi ƙoƙari ka irin abin da Dr. Ahmad Gumi yayi, wanda jawabansa ya saura duk wanda ya saurari maganansa, ya yi magana akan abin da ya shafi zallan humanity, magana akan humanity kawai, dan adam, me ne haƙƙin dan adam? Yau a kaddar cewa a musulunci, musulunci ya yarda kawai wani ba a sani ba, musulmi ko arne ko kirista, la'alla ma aswa'u, sannan ya zo ya ɗauki bam kawai ya jefo, jarirai suna nan, mata suna nan, duka ya kashe su, kuma musulunci ya ce ku yi murna. Ya kashe su a ce ku yi murna. Ganin hadisi a Bukhari daga sama. To wannan kafirin wajibin musulmai ne su ɗauke shi su je su yi masa sallah. Wannan kafirin wajibin musulmai ne su kula da shi a matsayin ga ɗan uwansu musulmi ya rasu. Kiran sallah kawai yi. Yau halin da muke ciki, musulmi ne mahaddacin Alkur'ani, musulmi ne yana la ilaha illallah, musulmi ne yana girmama manzon Allah iya gwargwadon fahimtarsa. Musulmin nan yana zaune yana salloli biyar, gari ne na musulmai ba kafiri, amma sun bar duniya ta hanyar zalunci da shahada, hanyar harba musu bom. Amma ɗan uwansu musulmi zai iya buɗan baki ya ce sun yi mutuwar banza, sun yi mutuwar banza. Wani ma wai ɗan uwa ne musulmi ya kalli wanda yake luwaɗi ya ce da wanda ya mutu yana faɗin manzan Allah a bakinsa ɗaya yake da wanda ya mutu yana luwaɗi. Wannan kalma ya yi muni. Duk da a irin wannan lokaci abu ne wanda ya kamata mu jinjina wa malamai da yawa.
Malaman nan musamman na kowane ɓangarori duka sun nuna cewa wato musulunci ya haɗa mu, wanda babban abin da muke buƙata shine haɗin kai. Haɗin kan nan kuma musamman a lokacin da za mu tunkari abokin gaban musulunci na waje. Haɗin kan nan mun san dole ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, shi haɗin kai yana da wani hikima. Ubangiji bai yadda da ɗan adam ya ce na isa da kaina ba. Duk ɗan adam wanda ya ce ni na ishi kaina a duk bukatuna na rayuwa, to sai Allah ya ƙaryata shi. Ta jiro mai da abubuwan da dole ya gurfana ya nemi taimakon wani. Domin Allah shi kaɗai ne wanda yake baya neman taimakon kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ubangiji shi ne kaɗai wanda yake baya buƙata wajen kowa. Wallahu huwal ganiyul hamid. Ubangiji shine mawadaci wanda kuma godadde ne akan mukaminsa. Amma ɗan adam tun da kan haihuwarka baka iya bullowa ba sai da aka samu wani ya fidda maniyyarka, sannan kuma wata ta ɗauki wannan maniyyar ta samar da shi, aka zaunar da shi ciki, aka dinga rainonsa har zuwa lokacin da aka haife ka. Baka iya rayuwa ka yi wa kanka komai ba sai da aka samu ruwa aka baka abinci, aka baka nono. Baka iya komai wa kanka ba lokacin idan kiyashi za su zo su lulluɓe ka su kashe ka, baka da abin da zaka iya yi. Ya an taimaka maka da ruwa, a taimaka maka da sutura, a taimaka maka da duk abin da za a taimaka maka, har zuwa lokacin da za ka koyi magana ma sai an koya maka. Sai an taimaka maka ga yadda za ka iya koyan magana, ka ji kalmomin da ya kamata ka ji. Sai an yi ƙoƙari wajen taimakon hankalinka. In baka lafiya za ka nemi wanda zai baka lafiya, ko magani ne ko ya ne. In ka shiga hali ka san kai kuka, ashe ku ɗan adam kai ba komai ba ne. Wannan yasa dole mutum kullum yana tunanin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan yanayi babban abin da zai kawo musulmi haɗin kai shine alaikum anfusakum. Kowa yi ƙoƙarin gyara kansa da gyara zuciyarsa. A lokacin da kake tunanin kaza shine mafi daidai, to kai ƙoƙari kai abin da kake shine mafi daidai din. Kar ka ce zaka lazumta wane sai ya bi fahimtarka, domin lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Shi Ubangiji ya gaya wa ma'aiki sallama, kai fa ba dole ba a turo ka zama dole ne ka sa sun imani ba. Annabi ma fa kenan. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba ka zama dole zaka tilasta musu ba, zaka lazumta musu ba. To ya zamto wannan shine fahimtar ka. Amma ka ji mutum na la ilaha illallah yana furcin shahada, amma duk da haka kana ganin cewa wannan shahadarsa bata isa ba. Yana salloli biyar, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, sai dai kawai fahimtar ka ne shi bai gamsu da shi ba, sabanin fahimtar ka ce. Akan wannan zaka iya kallon abin da zaka yi wa kafiri, ka tausaya kafiri ba ma kirista ba, amma ba za ka tausaya musulmi dan wanka ba. Anya zuciyan akwai rahma, anya zuciyar akwai insaniya, anya zuciyar da ta iya tausaya ma mafi kai zuciyar musulmi da dutse, dutsiyan musulmi na tausaya mata, balle kuma dan adam. Mutuna rayuwar ma'aiki sallam. Annabi ya kai ga cewa abubuwan da ba sa motsi, kad ra'ayna ma laysa yulhamu, kad ulhima ma laysa yulhamu al-uqala'u. Mun ga irin jamadatu, sandararrun abubuwa, manzo Allah na kai musu ɗauki, ba masu rai ba. Mutuna kissan abin da ya faru da ma'aiki sallama a lokacin ma'aiki na khutba cikin masallaci. Yana cikin khutba, sai wani sati kafin ya zago zai khutba, sai wata mata ta haɗa mimbari, ko aka ce ɗanta ne ya zama kafinta ya haɗa mimbari, ta ɗauko mimbarin ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki ya gode da mimbarin da aka kawo. Sati da ya zo yana yi akan kututturen dibino yana jingina da shi. Ma'aiki sai aka saka mimbari, aka ɗaga kututturen dabino aka kai shi ƙarshen masallaci. Manzon Allah ya hau kan mimbari yana khutba, sai aka ji masallaci yartajib, masallaci yana girgiza gagagagaga. Ko sai aka ji kuka kaman kukan haninin isharin, kaman kukan jaririn raƙumi, talata boda kuka, masallaci sai bari yake yana girgiza. Mutan masallaci sai suka gane kukan nan yana daga kututturen dabino ne yake kuka. Sahabbai suka dinga kuka, kututturen dabino yana kuka saboda ya samu rauni na rashin kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallama bai ci gaba da khutba ko yi umarni a yi shiru, minbari ya shiru ba, ma'aiki sai ya sauka. Manzo Allah ya je samu kututturen dabino, annabi ya dafa shi. Annabi yana dafa shi, kowa a masallaci ji kututturen dabino yayi shiru tsit.
Manzo Allah sai ke cewa kututturen dabino, me yasa kake kuka? Yace ya Rasulullahi, nisanta da kai. A masallaci ɗaya fa suke, masallacin nan kuma manne yake da gidan manzon Allah, amma shi dai kawai in annabi bai dafa shi ba bai samu nutsuwa ba. Wannan wani nasi ne zai karantar da kututturen dabino wannan aikin? Ashe soyayya kai ne kake da gwargwadon abin da zaka iya kai cikin soyayya. Wani nasi zai karantar da kututturen dabino? Manzo Allah ya ce ma kututturen dabino, to baka yadda ba na ɗauke ka na dasa ka a gidan aljanna, ko kuma na mai da kai a duniya ka ci gaba da rayuwa? Ya ce na daɓi in koma gidan aljanna, masoyan annabi suna cina, kuma a can annabi yake. Yanzu kututturen dabino ya samu rayuwa. Manzo Allah ya tausaya kututturen dabino, annabi ya tausaya wa dutse, annabi ya tausaya wa jaririn dabba, annabi ya tausaya wa bamaguji, ya tausaya wa majusi, ya tausaya wa bayahudi. Ya kai ga cewa ma'aiki na zaune, aka zo aka wuce da gawa gaban ma'aiki, aka ma'aiki aka ce hawaye yana fita idansa. Manzo Allah ya miƙe tsaya. Sahabbai kuma suka tattashi, sai wasu suke cewa ya Rasulullahi, innaha yahudiyya, wannan ai gawan ba yahude ne. An san inda Yahuda suke kin ma'aiki. Amma buɗan bakin manzon Allah ke cewa a'a, nafsun aflatat minni ilal nari. Manzon Allah ce ba haka ba ne, dole ina kukan tausayi ran da za ta tafi ta je ta shiga wutan jahannama saboda ta ki ta bi ni. Shi da aka wajabta bin sa, ba in an mutu cewa ke Allah ya tsine ba, ba an mutu cewa ke yan wuta ba ne, la'anannu kaza kaza ne. A'a, nafsun aflatat minni ila nari, rai ne ta tsere, ta gagara ta tsaya ta yi haƙuri ta bi ni, gashi ta tafi wutan jahannama. Shine ke tausayawa wannan ran. Yau ko da a ce masu maulidi kana sabanin fahimta da su, me zai hana ka yi ƙoƙari ka irin abin da Dr. Ahmad Gumi yayi, wanda jawabansa ya saura duk wanda ya saurari maganansa, ya yi magana akan abin da ya shafi zallan humanity, magana akan humanity kawai, ɗan adam, me ne haƙƙin ɗan adam? Yau a kaddar cewa a musulunci, musulunci ya yarda kawai wani ba a sani ba, musulmi ko arne ko kirista, la'alla ma aswa'u, sannan ya zo ya ɗauki bam kawai ya jefo, jarirai suna nan, mata suna nan, duka ya kashe su, kuma musulunci ya ce ku yi murna. Ya kashe su a ce ku yi murna. Ganin hadisi a Bukhari, sharuɗan yaƙi da ma'aiki sallama, annabi yana ba da sharuɗa sun kai bakwai, sharuɗa bakwai. Na farko, banda kashe yaro, ba a kashe jariri, ba a kashe tsohuwa, tsoho, ba a kashe mace kawai, ba a kashe mace. In an kaga an kashe mace ko tsoho, sun ɗauki bam ne ko makami za su kashe mutum. Sannan ba a kashe rahibi, abidi, duk mai bauta, fada ko kirista, pasto, duk wanda yake cikin bauta ba a zo a kashe shi. Sannan haka wanda ya saranda daga hannu bai yaƙe ku ba, musulunci haramun ne ku kashe shi, domin yana mika hannu zuwa ga sulhu. Haka baya ga wannan, dukkanin wanda suka yadda za su ba da jizya ba a kashe su. Wanda suka yadda za su yi mudahana ma ko ya ne a ce wannan sun yadda za su yi biyayya, musulunci bai da kashe su ba. Sannan ba a kashe mutum kuma sai an isan masa da sako a wannan lokacin gashi ya ƙi karɓa. Wannan fa ba fa musulmi ake magana ba, ana magana wanda ba mushriki kafiri, ba kirista ake magana ba, mushriki kafiri mai yakan musulunci. Duk garin da aka je ma'aiki sallama idan ya je yakan sauka da asuba, ya ji garin an kira sallah. In an kira sallah nan garin haramun ne a yaƙi garin, sai dai a shiga a yi magana da su. Amma ba a shigowa gari a yaƙe su matukan akwai mai kiran sallah mutum ɗaya tak a gari, haramun ne. Ba a yaƙan gari in akwai mai kiran sallah mutum ɗaya. Allah ma bai halaka mutanen Annabi Lutu ba sai da ya tsame masu imaninsu, bai halaka al'umman annabi. To ta yaya ne za a yi ya zamto kawai akan wani ɗan kuskuren saɓani mu ƙara raba kan musulunci? To muna ba da nasiha ma duk wanda yake jin zafi akan maulidin manzo Allah, maulidi ba za mu daina ba har tashin kiyama, inda ranmu da numfashin mu za mu cika da maulidi. Ko mu kaɗai ne, ko a zuciya ne ina zaune sai aga ina murmushi ina maulidi, in na tuna ma'aiki zan hadarto ina murna ne da samuwarsa. Saka idan har za a ce dole sai an bar maulidi, to wannan wani hukunci ne wanda mutum yana neman baya son zaman lafiya.
Za ka iya kai aƙidar ka kowace iri ce. Mun ga yadda Qur'aniyun suka dinga nuna sympathy, suka dinga nuna ba da tausayi ga irin wannan kisan da aka yi na ta'addanci, kisan rashin tausayi. Don wanda ya yi, ko da a ce ya yi akan kuskure ne, wannan ta'addanci ne. Mun ga yadda salafawa wanda akwai tsafi zafin ƙiyayya, amma sun kau da wannan ƙiyayyan, sun kwantar da ransu, sun yi kira zuwa ga abin da ya dace. Mun ga wa'inda 'yan izala ne Gwallaga, mun ga 'yan izala wanda suke Kaduna, mun ga 'yan izala wanda suke Jos, mun ga duka sun nuna sympathy. Mun ga wa'inda ba ma musulmi ba ne, Kirista ne. An samu fasto da har kusan kuka kenan hawaye, yana ganin wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. Kuma kamar yadda kuka sani, irin wannan kisan koma kiristan aka yi, kai koma kafiri aka yi, ba za mu yi farin ciki ba. Wannan kisan kare dangin koma 'yan ta'addan aka yi, ba za mu yi farin ciki ba. A ce 'yan ta'adda a shiga da jariri da mata wanda ba su da hannu, wasu ma ba a sani ba hala sato su aka yi, suna nan kuma an zo an musu tirsasa kuma hukuma su zo su kashe su. Muna kira ga gwamnatin Najeriya, za mu ci gaba da kira, kuma za mu yi yau, za mu sake yi gobe, za mu yi jibi. Lallai irin wannan abun a yi bincike, a yi bincike, kiyayewan faruwan makamancin wannan, kiyayewan faruwan makamancin wannan. Allah saka mu wanda suka tsaya da alkhairi, Allah ya haɗa al'ummar musulmi, wanda kuma suka fahimci abin a baibai, Allah ka ganar da su, Allah ka fahimtar da su. Saka wa idza azana al-kafir wa ata bi shahadatayn kana dhalika islaman ala al-madhhab sayyid al-mukhtar. Da kafiri za a ji kawai ya tashi ya kwalla kiran sallah, to wannan kafirin take ya zama musulmi, babu wani shubha, ya zama musulmi. Wannan shine magana fi inganci. Wa qala ba'du ashabina, ya ce maganan wasu kuma suka ce la yakunu islaman, a'a bai musulunta ba sai ya bayyana cewa na musulunta. Wala khilafa annahu la yasuhu adhanuhu, suka ce amma saɓani waje ɗaya ne ba karɓa sabanin ba, shin kiran sallansa yayi ko bai yi ba? Kiran sallansa bai yi ba, a'a musuluncinsa ne ta bayyana daga lokacin da ya kwala kiran sallah. Allah karɓa addinin mu. Li'anna awwalahu kana qabla al-hukm bi islamihi, wa fil babi furu'un kathiratun mukarraratun fi kutub al-fiqh, wa laysa hadha mawdu'u iradiha, wallahu ta'ala a'lam. To wannan shine abin da muka tsaya.
Alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna kuma ambasadan zaman lafiya kenan, a yayin da ya fito ya yi jan hankali tare da nasiha da ya magana da babban murya game da irin mutanen nan da suke fitowa suna murna wai da kisan da aka yi wa wa'annan mutane. Abin da mamaki, mutum ko jahilci ne yake damun sa, kaga wai an yi irin wannan kisa da aka yi, aka zubar da jini, ɗaruruwan mutane suka mutu, amma wai a samu wani yana murna da haka. Allah ya kyauta. Musulmi ɗan uwanka wanda ko kafiri ko Bayahudi aka yi wannan, ai ba ka yi murna ba. Kamar yacce dai aka ji yacce Sheikh Muhammad Nasir Ado Musa ya kawo hujja da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Allah ya kyauta, Allah ka ɗora mu akan hanyar daidai, ka hana mu, ka tsare mu da zamiya. Wa'annan mutane da suka rasu kuma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.